Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mana ita ta Juma'a. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana, Allah ya kare mu alfarman Annabi. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana wa fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabikal karimi wa kalamikal qadim bil haqqi rabbul arshil azim. 'Yan uwa, 'yan uwa, da mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Insha Allah, wanda kuma inda kuka jarraba shi kuka gani, insha Allah za a samu nasara. Ina wanda yake da rariyar hannu, wanda kuɗi ko nawa ne suka zo mar, kuɗi ba sa zama. To insha Allah, da yardar Ubangiji, in ya samu kuɗi sai ya rasa yanda ya yi da su, ko kasuwanci yake, sai ya ga kuɗi ba sa zama a hannunsa, shi kuma ya rasa abin da ya siya. Kuma kuɗi daga ya same su za ka ga wato ba sa zama a hannunsa. To insha Allah ya daure wannan, in dai ka ga irin wannan, to gaskiya kana rariyar hannu ne. Rariyar hannu kuma ita ce take kawo irin wannan abubuwan. To insha Allahu, in dai mutum ya yi wannan, insha Allahu kuɗinsa suna zama a hannu da yardar Ubangiji. Kuma insha Allahu ko da wani abu ya siya ma zai san ya siya wani abu. Amma irin wannan sai ka ga kana so ka tara wani abu, ko kuma kana so ka tara wasu abubuwa, ka siya wasu abubuwa, ka ga abun ya ci tura, ya ƙi. Kuma gashi kana so ka yi abun amma ka kasa. To insha Allahu ka yi wannan rubutu. Insha Allahu in ka rubuta wannan hatimi da yardar Ubangiji, wannan rubutu na saman za a rubuta shi ƙafa 100. Wannan hatimin na tsakiya za a rubuta shi ƙafa 100. Za a yi sati ɗaya ana yi. Insha Allahu da yardar Ubangiji, in dai ka yi wannan, to komai zai tafi saiti da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. 'Yan uwa, ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. In dai kana fama da wannan rashin, kana samu ɗin kuma ka rasa inda kake kai su. Kaga kawai da ka samu kuɗi sun tafi kuma ka rasa inda kake amfani da kake da su. To kai wannan sirri mai albarka in Allah ya so ya yarda. 'Yan uwa, za ku ji daɗin wannan sirri in Allah ya so ya yarda, ku jarraba shi ku gani. Wannan sirri ne wanda an gwada shi an gani, ba kokwanto a kansa. Amma shi wannan sirri in aka yi wannan rubutu, kafin a ci komai ake shan wannan rubutu. Eh, kamar da asuba haka in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci.